Wata rana ina zaune a gida ina karatun boko, wato karatun wannan shegun masu jajayen kunnuwar. Kawai sai na ji an yi sallama a gidanmu. Na amsa sallaman sannan na fito domin ganin wa yake yin sallama. Da leƙawa ta sai na ga principal ɗin makarantar sakandare ta 'yan mata da ke garinmu. Nan dai muka gaisa. Bayan mun gama gaisawa, sai yake ce min, "Ɗan Adamu, idan ba za ka damu ba, na zo neman wata alfarma wajenka." Na ce to Allah ya sa zan iya. Sai ya ce min, "Na ga kai yaro ne mai hazaka. Shi ne nake so ka zo makarantar mu ka taimaka mana da aiki, wato ka koyar da ɗaliban mu." Na kalle shi na ce to shi kenan ba matsala. Amma kuma me za a dinga biya na? Ya ce duk wata za mu biya ka ₦5,000. Ai ina jin maganan 5,000 na amsa da cewa an gama, gobe ma zan fara shigowa. Can bayan babana ya dawo, na same shi da wannan batun. Ya amince yana cewa ai kaga hakan zai ƙara taimaka maka wajen karatunka. Na ce gobe ma nake son soma shiga makaranta. Ya ce Allah ya bada sa'a. Washe gari na yi wanka na yi fes da ni. Na samu wasu kayana na can ƙasan akwatina na ɗauko su. Na saka kai malam gaskiya na yi kyau sosai. Domin yadda kayan suka kama jikina, gani da ƙira irin ta 'yan maza. Na kama hanya zuwa makaranta. Ina shiga bakin gate, na hango 'yan mata suna lebo, suna yin tsince-tsince da share-sharen filin makaranta domin tabbatar da tsaftace da gyaran makarantar. Haka labour prefect da take korarsu kamar wasu dabbobi suna ci gaba da aiki. Nan na ji dariya na neman ɗauke ni, sai kuma har sai da hoton yadda aka yi mana makarantar mu ta kwana ya faɗo min. Kai gaskiya ana rashin imani a boarding school. Na nufi ofishin malamai da zuwa na aka yi mini tarba cikin mutunci da kima. Na tsaya na aka bani 'yan ayyukana irin na malamai, aka bani duk abin da nake buƙata. Na soma shiga aji ina koyarwa. Nan fa na ga iskan yara 'yan mata ba su da mutunci. Domin da na yi wa yarinya magana sai ka ga ana murguɗa min baki ko kuma a min fari da ido. Ina ji ina gani 'yan mata ke neman haukata ni. Wani lokacin har ɗimaucewa nake sai ka ce mai cin gusu. Da yake shegen ɗan iska ne, sai kawai na rubuta musu assignment na ce musu kowacce yarinya ta je ta haddace formuloli guda 10 zuwa gobe kuma zan karɓi hadda. Washe gari da sani na nake karɓar haddar. Na kama harkokin gabana a makaranta. Washe gari ranar Laraba kusan misalin ƙarfe 12 na rana na faɗa ajin. Lokacin dama raina ɓace yake sakamakon wata guntuwar yunwan da nake ji. Ina shiga na ce wa kowa ya miƙe tsaye. Haka suka miƙe tsaye. A raina na ce yau dai sai kun ci kutumarku. Wane ni ba ne? Na matso layin farko na kira ta farko a gaban allo. Haka aka fara kawo hadda. Sunan yarinyar nan Umaima Sale. Ta fara amma duka biyar ta kawo ta kasa biyar. Na ce ta koma gefe. Na kira ta biyun ita ma haka duka. Haka kowacce yarinya ta yi amma ba yarinyar da ta kawo hadda duka. Abun nema samu. Don dama ba mutunci yau. Na ce monitor a je a ɗauko min dorina a ofishin malamai. Bayan ɗan lokaci sai ga ta ta dawo. Bulalan nan ta sha mai tana walƙiya. Can na ce musu duka su fita waje. Bayan sun fita su hau layi. Wato ɗaya bayan ɗaya aka kafa tanin ilahirinsu suka yi. Na ce to a fara shigowa. Mugu ɗan masara. Nan na ɗaga bulala sama tana reto na cafko hijabin yarinyar nan. Na matse ta, na danne mata ƙugu ina ganin su suna wani shabar shabar. Haka na sala mata bulala. Wayyo uncle ka yi haƙuri. Na ƙara damƙe ta na ɗame 'yan fulani na ɗame ƙugun nan na kuma zuga mata ita. Ta yi wani gwaso. Ah uncle, wallahi mun daina. Na ce wallahi ba ku daina ba. 'Yan mata da ke waje ido ya raina fata. Tun da suka ga irin mugun bulalan da nake ita. Ta biyu ta shigo ita ma na ragargaje haka har na zo kan wata yarinya Samira. Ita Samira 'yar unguwar mu ce amma ba layin mu ɗaya ba ne. Ni ban ma san ta ba. Ashe ita ta san ni domin ina sala mata bulala ta ce wayyo Uncle Adamu. Na ce ke, a ina kika san sunana? Ta ce malam a bayan layin mu kake fa. Na ce okay, haka aka yi kenan. Nan na same ta na ce uwar, nan na same ta na bi ta da bulala na zane ta tas.
To wallahi tun daga wannan ranan na zama abin tsoro saboda ko wucewa na zo yi sai ka ji an yi tsit an yi shiru. Hakan ya sa 'yan matan suka dinga yi min biyayya sau da ƙafa. Wasu 'yan matan suna da kyau amma wasu tabɗijan. A yadda ka san an kwaɓa bakin gawayi an wanke musu fuska. Ba yarinyar da ta fiye shishshige min Samira. Irin wannan yarinyar Samira, yarinyar nan kyakkyawa ce sosai domin 'yar fara ce, ga ta da idanu da alama kuma za ta yi mugun daɗi. Duk da dai bata da dogon hanci amma tana da kyau. Haka muka ƙulla alaƙa da Samira sosai da sosai. Wata rana da yamma ina cikin gida zaune sai almajirin gidanmu ya shigo ya ce, "Yaya Adamu, wai wata tana kiranka a waje." Na ce, "Ni?" Kuma ya ce, "Eh." Na tashi na fito dama ba kowa gida sai ni kaɗai sai wannan yaron almajirin gidanmu da yake wanke wanke. Na fita waje sai na ga wata zankaɗeɗiyar budurwa kyakkyawan gaske ta sha kwalliya mai ɗaukar hankali. Duk jikinta sai sheƙi yake domin wata baƙar abaya ta saka. Ta kama jikinta sosai ya mata kyau. Na wani haɗiye yawu na ce, "Wash daɗi, ga wasu sun kuma sun kuma 'yan Fulani rufsa rufsa." Na ji ina ma ce in je in kama su na sarrafa su. Sai na gane ta na ce, "Samira ke ce haka?" Ta ce, "Uncle baka gane ni ba." Na ce, "Wallahi ai na ga kin canja ne." Ta ce, "Yo uncle kuma kana gani na cikin hijabi dama ba za ka gane ni ba yanzu?" Haka na ce, "To shigo cikin gidanmu." Ba wata gardama ta wuce gaba ta tunkari ƙofa car uba. Nan fa ta jiyo min wasu gidiga gidigan ƙugu masu tudu da mugun taushi. Suna wani cip cip. Wannan ya jefa nan, wannan ya jefa nan. Suna wani walai walai. Ai tun daga nan na susuce na dinga bin ƙugun nan nata duk inda ya motsa. Ina ihu wash hankali. Na ja ta baya, na ja ta baya har ɗaki. Na kai mata ruwa da ɗan abin taɓawa na zame tun almajirin gidanmu na yi masa wayo na kora shi makarantarsu. Na rufe gida domin shi bai san ma me ake ciki ba. Na koma ɗakina. Ai tun daga wannan lokacin na soma tunanin gusun nan ni da ɗalibata. Wato so nake ko ta halin ƙaƙa sai na ci gusun Samira kafin ta bar gidan nan. Da na shiga na ga tana danna waya ga nunannun luka-lukan 'yan Fulanin nan suna wani nishi suna sama sama da su. Kitim kitim kenan. Ai ni ko da wannan 'yan Fulanin haka barni ai na more. A hankali na matso kusa da ita na ɗan taɓa ƙirjin nata sai na ga ko kallo na ba ta yi ba. Ta ci gaba da danna wayarta. Hannaye ne na kama 'yan Fulanin nan nata cikin hannaye bibbiyu amma ban ga ta yi komai ba. A'a. Sai na karɓe wayar hannunta na jefar a gefe guda kuma na kama tattausan hannayen. Na soma sarrafa su. Kai hannayen ba dai taushi ba. Na dinga yi mata wasa da su. A hankali dai na dinga, a hankali na dinga sarrafa Samira har ta kai na hidda mata abaya. Kutumar uba wayyo 'yan Fulani, wayyo gida daɗi. Burma burma 'yan Fulani suka dirko waje. Ai ko na kamo su. Malam na fara sarrafa su. Ina lumshe idanu. Da na gama sarrafa su a nutse cikin 'yan Fulanin nan wani daɗi yana ratsa min kwanyata. Ina nishi hash hash hash. Nan fa na soma zumuɗin fara cin gusun nan ni da ɗalibata Samira. Ina sarrafa 'yan Fulanin ta tuku tuku da su. Idan ka gani sai ka ce lalle wannan ƙwaro ne saboda sarrafa 'yan Fulanin nake yi sosai. Ina lugugwitan su. Tana wani gurnani. "Uncle, I love this. I love this. Please uncle, continue." A hankali na saita 'yan Fulanin tuku tuku na cika su baki. Na soma shan minti da shi. Wo! Nan fa Samira ta dinga wusul wusul. Tana banƙaro min ƙirji. Haba ni kuma na dinga sarrafa ta. Ai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haba malam. Na fara sarrafa yarinyar nan ta ɗauki wuta. Ina ƙara sarrafa mata gusunta. Ina mata kwakule. Ita kuma cewa take, "Uncle wayyo gusuna uncle." Ni kuma kawai so nake na soma gurza gusun nan. Samira ina sarrafa ta ta ko ina tana ihun daɗi. Ni ma ina mata wash. Da dai na ji ba zan iya jurewa ba. Kawai na juya Samira ta bunsulo min rufsa rumsuban ƙugun nan bakwal bakwal da su tanɗa tanɗa lugub lugub da su. Suna wani rausaya walai walai tana girgiza su. Wayyo daɗi dole ai a fara cin gusun nan. Ai ko na soma lagunan 'yan Fulanin nan ina sarrafa su. Malam ina sarrafa ta su ko ina.
Ina lumshe idanu. Cikin sa'a guda na kiɗime na susuce na ringa yin maganganu sambatu. Wash wayyo. Nan fa na fara ma yarinyar nan kwakule. Ina mata kwakule tana ihu. Ta soma zubar da ruwa. Ta soma kawo ruwa sannan na saita zarmalun nan. Na luma mata su sakankanin, na luma mata su a sakankanin har cikin gusun nan muka saki wani ihu. Yayin da zarmalun nan ke nutsewa cikin gusun nan, sai da zarmalun nan ta nutse gaba ɗaya ilahirin duniyar gusun nan. Na soma sarrafa mata shi a hankali. Pat, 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 pat. Da na zabga mata zarmalu sai kaga ta wani irin sangal sangal tana huci. Har wani zillo za ka ga Samira na yi. Shege yarinyar nan ta ji zarmalun maza. Nan na dinga sarrafa mata shi. Ina nutse mata su duka sai da ta tabbatar tana taɓa magadisun daɗin gusun nan. Tana jin daɗin zarmalun nan. Sannan sai na koma a hankali nake kwaso pat, pat, pat. Ina ihu wash. Samira turo min murguza murguzan ƙugu take. Ƙara bunsulumin take yi. Ina duka kwaso ne kuma kip, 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 pat, pat, pat. Hai wala. Zarmalu ta sai wani sulub sulub take tana nutsewa. Can na ji wani ruwa mai daɗi. Hash yana wanke min zarmaluta.